Ciyaman na kasuwar waya ta Beirut Road kuma ciyaman na jihar Kano na masu sai da wayoyi da dangunanta, ƙungiyar su wato ta ƙasa AMPAT.
To ranka dai, ganin irin wannan shugabanci da aka samu, a wani yunkuri ake ganin ciyar da ita wannan ƙungiya gaba?
A na farko dai, ita ƙungiya ta masu sai da wayoyin hannu, babba waya, babba wayoyin hannu ta ƙasa, babban ƙungiya ce, tana ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin 'yan kasuwa da ake da su a ƙasar nan gaba ɗaya. Abu na farko, muna ƙoƙari a jihar Kano mu ga mun tsaftace harkar ta inda ɓata gari da suke ƙwacen wayoyin hannu suke kawowa kasuwanninmu ake siya. So a yanzu dai mun fito da tsarurruka wanda in ma ka kawo waya tsohuwa, in babu kwali babu receipt, za a siya, amma kuma akwai affidavit form da za mu baka sai ka cike, wanda tambayoyin da suke cikin affidavit form ɗin nan kaɗai su za su nuna cewa wayar ta siyarwa ce ko ta sata ce, domin a ciki har guarantor ɗinka za ka faɗi lambar wayar shi a kira shi kuma ya tabbatar taka ce. To shine abu na farko da muke yi. Abu na biyu shine muna so mu haɗa ƙarfi da gwamnati mu ganin cewa kasuwanninmu sun samu tagomashi na bunƙasar a tattalin arziki, domin in ka cire harkar waya, tana ɗaya daga cikin babbar harka da take taimakawa gwamnati wurin ɗauke matasa ta ba su sana'a yi da kuma aikin yi. A wannan gaban ne nake so na yi wa tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi godiya, shi Honorable Murtala Sule Garo, wanda ta gudunmawarsa akwai empowerment wanda za mu koya wa yara a kowace ƙaramar hukuma. Za mu koya wa yara guda 20 20 gyaran waya wanda za su dogara da kansu. So wannan yana ɗaya daga cikin tsarukan da muke da su, da su kansu kamfanonuwan wayar da suke shigowa Kano, mu ba su a umarni na ɗaukan matasa aiki a cikin wannan kamfanonuwa nasu.
To ranka dai, da ganin cewa gashi Murtala Sule Garo ya ba da gudunmawa ta musamman, a wani yunkuri za ku ganin cewa gashi abubuwa suna ƙara matsowa na yadda zaɓuɓɓuka ke matsowa, da kuma kiran za ku matso na shugabannin a ƙungiya wanda kowa da kowa, kowace jam'iyya tana cikin ƙarƙashin inuwarku?
To abin da dai ka san zamani ne na siyasa, kuma ita siyasa ra'ayi ce, za ka bar kowa ya zaɓi ra'ayinsa. Amma Bahaushe ya ce ruwan da ya dake ka shine ruwa. Mu gwamnatin nan ta jihar Kano ƙarƙashin jagora Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma makarrabansa, musamman shi a Murtala Sule Garo da kuma Nasiru Yusuf Gawuna wanda aka ba takara, sun ba mu gudunmawa a wannan ƙungiya tamu, kuma sun ba mu gudunmawa a kasuwar mu. Don tun da aka kafa jihar Kano ba a taɓa gwamnatin da ta koya wa matasa, ta yi musu empowerment na mutum 5,000 a lokaci ɗaya ba sai wannan gwamnati. To don haka su kansu mutane su ne alƙalai, abin da ka amfana da shi za ka yi. Ina mai tabbatar ma dai mutane da yawa suna tare da gwamnatin nan kuma za su ba ta haɗin kai insha Allah.